Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya inda Ƙala bai ce musu ba har ya isa ga motar tashi da take gefe tana ta ɗaukar idanu. Hon ya danna masu, Hafsat ɗin ce ta kula da su. Da su yake. Ƙarasawa ta yi wurin shi, tambayar ta ya shiga yi. Tsayuwar me suke wurin? Shaida mishi ta direba suke jira ya ƙaraso, ya ce ya kusa isowa gidan. Da yake Mudi sun fita da Hajiya Kubra da Amare. Ku shiga in ajiye ku, idan ya ƙaraso sai ya je ya ɗauko ku in kun gama. Abin da ya faɗa kenan yana mai bin agogon hannun nashi da kallo don sanin ko ƙarfe nawa. Juyawa ta yi gami da ya fito ni da hannu, a hankali na shiga takawa gami da ƙarasawa inda take tsaye bakin motar. Hannu ta sanya gami da buɗe min gidan baya, ki shiga, yaya ne ya ce zai kai mu. In mun gama min kira direba ɗin ya maida mu. Ba a san raina ba na shiga, ya salam na furta cikin raina. Sanyi da ƙamshin motar sun tafi da imani na, ɗan lumshe idanuna na yi lokacin da na ji motar ta daidaita a saman kwalta. Ta baya nake satar kallon shi, tuƙin ma a natse yake yin shi. Ya yi kyau cikin riga marar nauyi, kamfanin Adidas da baƙin wandon jeans a jikin shi. Kai shi duk yanda ya sanya kaya ma kyau suke yi mashi. Duk yanda na so in haɗa idanu, duk yanda na so na hana idanuna kaiwa gare shi ba sa jin magana. Sai dai in samu kaina dumu-dumu ina mai ƙare mishi kallo tas. Har baƙi siɗik ɗin kwantaccen gashin kanshi. Wani irin sanyin ni'ima ne gami da gaurariyar ƙamshin turaren shi ne yake busowa. Hakan ce ta sanya ni lafewa daga baya ina ta tsira ma kyakkyawar fuskar shi idanu ta cikin madubi. Tunani nake masu yawa suka yi. Tunani nake yi masu yawa da suka kai komo a zuciyata. Inda na taɓa faɗa mishi, inda na taɓa faɗa mishi a ƙirji, inda na taɓa cakumo shi da Umma ta ba ta da lafiya, da kuma a makaranta kwanaki kaɗan da suka wuce. Ban aune ba, na tsinkayo muryar shi daga can gaba yana cewa kallon fa. Ɗan daburcewa na ina mai faɗa a zuciyata cewa na shiga uku ne a Hauwa'u. Ya Amin ya kama ni dumu-dumu ina kallon shi. Sam ban san idanuna na kan madubi ba, ban kuma kawo ma raina cewa zai iya hango ni ta baya ba. Da yake motar na da ɗan duhu. Tsaf ya tsare ni da idanu ta cikin madubi yana ɗan cije bakin shi da haƙoran shi kaɗan-kaɗan. Hafsat ce da hankalinta ya kai kanmu kuma ta ji abin da ya tambaya. Ɗan juyowa ta yi kaɗan tana waiwaye na, hakan ce ta sanya ni ɗauke kaina. Na maida idanuwana kan glass ɗin da yake gefe na, gami da ƙure titi da idanu ba tare da ko alamun bayar da amsa ba. In dai kunya ce to ni dai yau na riga na sha ta ni Suhan. Fuskata a ɗaure, ko da muka haɗa idanu da Hafsat harara na sakar mata. Ita ko juyawa ta ta ƙunshe dariya a ciki har da rufe baki, saboda ta fahimci abin da duk ya faru. Har ya fakin ƙofar katafaren supermarket ɗin ban ƙara yadda mun haɗa idanu da shi ba. Ina ƙoƙarin sauka ne idanun suka kai kan shi ta madubi. Ya ƙure ni da kallo ko motsi baya yi, hannun shi duka akan sitiyarin motar. Ya jingina jikin shi da murfin motar ta ɓangaren shi. Ya yi kyau kamar saraki. Saurin ficewa ne har ina harɗewa da zumbulelen hijab ɗina, Allah ma ya so ban kifa ba. Lumshe idanu ya sake buɗewa lokacin da ya ji duk sun fice. Hafsat na jero mashi godiya. Da kallo ya raka su, a zahirin gaskiya ba ita yake kallo ba. Tunanin abin da Mari ta yi mishi kawai yake yi. Ita kuwa mutuniyar tawa sai ta ɗauka still ita yake kallo. Jan motar ya yi a matuƙar fusace ya bar wajen, dole ne ya ɗauki mataki. Ba zai lamunci ƙaramin iskanci a cikin gidan nasu ba. Mun sha soyayya. Mun sha sayayya. Abin da ke bani mamaki yadda Hafsat ta ragargazo mani siyayya sosai da sosai. Kayan fitar biki ne masu tsada ta siya min har da kayan Fulani da za a sanya ranar traditional day da za a gudanar a lambun gidan nasu. Kwananmu 5 muna fita siyayya har ɗinkunanmu duk mun amso saboda kuɗin shaf-shaf Hafsat ɗin ta biya aka yi mana.
Gyaran jiki Hafsat ɗin ta tursasa ni sai da na biye mata aka yi ta yi mana tare. Wanda a zahirin gaskiya ma gyaran jikin ya fi karɓata tun da na fi ta haske sosai. Ban sake jin ɗuriyar ya Amin ba, hakan su ma mutanen cikin gida ba ma jin ɗuriyarsa, hidimar biki ta sanya su gaba. Ko ta kanmu ma ba sa bi. Tuni gida ya ɗauki harama, dukkan kayan da ke cikin gidan nan sai da aka fidda shi, aka canza wasu. Hatta fentin gidan baki ɗaya sai da aka canza. Kullum da kalar baƙin da za a yi a cikin gidan. Mu ma ta ɓangarenmu ba baya ba muna shiryawa daidai ƙarfinmu. Gida ya fara tara jama'a wanda hatta mutanen Kankiya sun iso da family ɗin Alhaji Auwalun da aka buɗe ma babban sashi guda. Dole Hafsat ta tattara ta koma sashin da aka ba su, inda aka mallaka mata babban ɗaki guda ɗaya da komai da komai a ciki. Ba yanda ba ta yi ba don in zo mu je tare na ce a'a. Umma ta ma da ta tambaya cewa ta yi a'a, in dai tana buƙatar wani abu daga safiya zuwa dare ta zo ina nan, amma ban da kwana. Dole ta haƙura ba don ta so ba, muka ci gaba da yin shirye-shirye yadda ya kamata. Daga safiya har dare kamar yadda Umman tawa ta faɗa muna tare domin ni ce na zame mata babbar ƙawa kamar yadda ta faɗa. Su ko sauran amaren ma ba ganin su muke yi ba, suna sashin da aka buɗe musu. Su da ƙawayensu kawai. Shi yasa in ficewa za su yi har su fita ta ƙaramar ƙofa ma babu wanda ya gan su. To dama dai mu ba mu damu da al'amarinsu ba. Babu abin da zai haɗa, sai traditional day da Hafsat ɗin ce ta ce shi kaɗai za ta yi. Hajiya Kubura tare da manyan aminanta da ƙawayenta sai shige da fice ake yi. Bikin fa na manya ne. Mata kake gani manyan manyan jigajigai daga kowane ɓangare suna fitowa. Zo ka ga ruwan ƙaryar gudunmawa. Har sai da ta wakilta ƙawarta Hajiya Laila ta dinga karɓa domin ita ta gaji da hayaniya. Ana saura kwana 7 biki su Anty Fina da Afnan suka iso, kar ka so ka ga murna. Ba ma kamar yadda suka tadda gidan ya cika ta kowane fanni, 'yan uwa da abokan arziki. Dangin Hajiya Lailan ma sun iso suna babban sashinta. Aka sauke su, yo ai su nata ne, ko su kuwa 'yan Kankiya ɓangaren kusa da na Hajiya Zainab, Maman Hafsat aka ba su. To dama dai sun fi shiri da jituwa da ita saboda ta fi Kubura sauƙi da girmama dangin mazajen nasu. Afnan ce ta rungume ni ta baya tana oyoyo antina, wow, kin ga yadda kika yi kyau kika haska kuwa? Allah kamar ba ke ba. Menene sirrin? Ta faɗa tana kashe min ido ɗaya. Murmushi nai na sanya hannu na jawo ta gabana. Afnan, yaushe za ki bar ce min antin nan? So kike a ji ki ki ja min? Na ƙarashe da alamar tambaya. Murmushi ta sannan ta buɗe baki da niyyar magana. Dakatar da ita na yi ina mai cewa, to yanzun dai ya hanya, ya kuma shirye-shiryen biki? Shirye-shirye ai sai ku, ko Anty Hafsat? Ta maida tambayar tata akan Hafsat, bata jira cewar Hafsat ɗin ba ta zauna tana mai cewa to yanzu dai menene shirinku? Ya ban gan ku a sashen amare ba ku? Shiru muka yi mata ni da Hafsat ɗin ɗan nazarin mu ta na tsawon saƙon 2 sannan ta ɗaga hannu alamar dakata dakata ba ma wannan ba. Gara da kuka yi zaman ku a nan ɗakin ummata. Tana nufin Umman Suhan, ku ƙyale su can da ƙawayensu 'yan fafa. Mu ci gaba da hidimar mu a nan kawai mu share su. Dukkanmu murmushi muka yi, Umma ta dai tana gefe zaune ƙala bata ce mana ba. Da yake mun samu sauƙin tsangwama yanzu hidimar biki ta sha kan kowa. Sai ba a damu da shigar Afnan ɗin cikinmu ba. Muka yi ta shirye-shiryenmu daidai gwargwado. Afnan ɗin ta shige cikinmu kamar ma ba 'yar gidan ba. Ko wajen yayyen nata ba ta zuwa, komai mun kammala hatta da kayan da amarya za ta sanya tsawon kwana 5 da za a fara hidimar bikin zuwa bayan kai ta gidan mijin nata. Mu ma haka ta taya mu muka shirya su. Mu duka muka adana abinmu. Yau ne za a kawo lefe, hakan ce ta sanya muka shirya zuwa wurin ƙunshi a yau. To su ma ɗin sauran amaren dai duk yau za a yi musu, amma su har gida za a zo a yi musu saboda gobe ne za a fara program ɗinsu. Tunda mu traditional day ne kawai. Saura kwana 2 biki ne za a yi shi. Afnan ce ta za mu zuwa wani shago inda aka ƙware da zanen lalle baƙi da ja aka yi ma amarya. Masha Allah gaskiya ya yi kyau. Sai ɗaukar idanu yake duk da Hafsat ɗin ba fara ba ce. Amma kun san amarya yanda take kuma ƙunshi ya yi daidai da kalar fatar jikinta. Sai aka yi ma Afnan, ita fara ce tas.
Sai ta ce baƙi take so duka, haka aka yi mata masha Allah, kamar ka sace ƙafar da hannuwa. Ni ce ƙarshe, hakan ce ta sanya na ce ni ja nake so duka. Ɗan kaɗan cikin hannuwa da yatsu sai tafin ƙafa ya ɗan hau kaɗan, haka aka yi min shi, sun ce ya yi kyau sosai. Ni ma na san ya yi kyau ɗin. Dama ba don wani na yi ba, don kaina na yi. Haka muka dawo da yamma lis mun tadda an kawo lefe. A bakin ummata muka ji, wanka muka yi muka saka kaya sai ɓangaren maman Hafsat. Mun gaishe ta da duk wanda ke sashin, da yake sashin ba hayaniya bikin da za a yi ba a gidanta ba. Shi yasa ba ta yo gayya ba sosai duk da ita ma 'ya'ya biyu za ta aurar da Hafsat ɗin da yayanta. Sashin su kaka Zuwaira muka shiga abun ko da wasu daga ƙauye suka zo. An fa yi ma sashin diƙil-diƙil, abinka da farin tiles da fenti sai dattin ya fito fili. Tun kaka tana magana har ta haƙura ta gaji shi ma sai da Gwaggo Aisha. Yaya sa Alhaji Mustapha ta yi mata magana ta ce ta ƙyale su don Allah. Duka kwana nawa za a yi kowa ya tattara ya koma. Jawo Hafsat ɗin kaka Zuwaira ta yi tana mai cewa zo nan Ja'ira. Ina kika samo miji? Ina kika samo miji haka? Wai miloniya ne take cewa kin kau ga kayan da aka kawo maki. Akwati 24 ko su iyayen Kankan ba a kawo musu haka ba. Sunkuyar da kai Hafsat ɗin tai tana mai ɗan murmushi, Gwaggo Fatima ce ta ce haba Hajiya ya isa haka nan ki ƙyale ta. Kowa ba da goshin shi yake zuwa ba. Duk da haka sai da ta ƙwanƙwashe kanta tana ƙara zolayarta ita kuwa da ta ga haka sai ta sulale ta kwanta bisa cinyar tsohuwar tana mai cewa bari in yi hawan ƙarshe. Dukansu dariya suka sanya suna cewa ta ɗaga musu tsohuwa kar ta karya musu ita. Da yake amarya farin jini gare ta sai kowa ya dawo nan aka yi ta fira da ita. To ko babu komai ai hakan ya fi. Dama su sauran sarakan ba su ko leƙo sashin ba tun bayan da suka je suka gaida su ranar da suka zo. Saɓanin Hafsat ɗin da kullum sai ta je ko in raka ta ko ta tafi ita kaɗai. Na yi nisa cikin gyaran sashin da ya kusa komawa kwalta tsabar datti. Can an zubta ti, can abinci, can an jiƙa biredi an zubta. Gida ne ba wanda ƙuda ya saba zama ba, amma zuwan 'yan kanke sai da sashin ya koma matattarar zaman ƙudan. Duk da wasu na kiyayewa amma wasu ko sai a hankali. Yo an kwaso 'ya'ya an taho da su cin duniya. Sai da na gyara ko'ina tsaf har da falon da suke zaune sai da suka ɗaga na gyara. Sannan muka bar sashin zuwa namu domin magariba ta kawo jiki. Gwaggo Aisha ce ta kalli Gwaggo Fatima tana cewa wai ni kuwa Fatima wannan ba yarinyar nan bace da Muhammad na wajen Mustapha ya ce yana so ba? Ita ce kuwa. Ni ma da farko ban gane ta ba sai da uwar tata ta shigo gidanmu ne. Sannan na gane ta. Sai da uwar tata ta shigo gaida mu ne sannan na gane ta. Ai kin san ita ce ta rako ta. Kaka Zuwaira da take zaune gefensu bata sanya musu baki ba sai yanzu ta tanka tana mai cewa haba. Ni ko da har zan tambayi ina Hafsatu ta samo wannan yarinya haka mai nutsuwa da son aiki. Yarinya tana da tarbiyya wallahi ku duba duk lokacin da ta zo sashin nan sai ta yi mana aiki. Ko gajiya ba ta yi. Gwaggo Aisha ta shiga jinjina kai alamar gaskiya ne zancen mahaifiyar tasu. Sannan ta shiga cewa ai ko in haka ne ni ban ga abin ƙi ba a tattare da yarinyar. Yarinya kyakkyawa da ita masha Allah ga hankali da nutsuwa. Ai irin ta ce kowa ke burin samu a matsayin surika. In ban da hauka irin na Kubra, ke ma dai kin faɗa yaya. Allah shi kyauta ya sa ta gane gaskiya. Amin kowa ya amsa nan suka bar zancen suka kama wata tashar kuma yayin da cikin zuciyar Hajiya Zuwaira ta yaba da nutsuwar Swan ɗin sannan ta ƙudurce abubuwa da dama a kan lamarin. Washe da gari da wuri muka farka domin yau ne ƙawayen Hafsat ɗin za su fara zuwa. Duk da ba wani event za ta yi ba amma sun yi mata kara sosai sun zo da yawa kuwa. Ba mu san wane ne ya tsegunta zaman Hafsat ɗin sashinsu ba, ba cikin amaren ba. Sai ga Mama Talatu an aiko ta cewa Hafsat ta koma sashin da aka ware ma amaren, ita da gayyarta. Ba don son ranta ba ta tattara ta koma can aka ware mata ɗaki ɗaya babba da zai ishe ta har zuwa ɗaurin auren nata. Komawa suka yi ita da Afnan roƙon Ummata akan ta bar ni in tafi tare da su. Da farko ta hana sai kuma ta bar ni tare da sharaɗin duk abin da za a yi mana kar in kula in yi haƙuri in share. Da haka muka ɗunguma zuwa sashen amaren amma a ɗakinmu nake komawa in yi wanka in shirya. Ummata ta kalle ka sashin Mama Zainab ɗin.
Kama mata wasu 'yan ayyukan. Da haka suka saba, in ma bata ga ta zo ba takan aika a kira ta. Mun shiga cikin hidimar biki dumu-dumu dukkanmu albarkacin Hafsat da mahaifiyarta. Abin da ban yi zaton ummantawa za ta lamunta ba, sai ga shi ita da kanta ke ƙara gaya min irin halin kirki da karamci irin na Hajiya Zainab ɗin, da gani dai Hafsat ɗin ita ta biyo. Abin da na kula da shi shine duk lokacin da zan gifta ko zan wuce ta falon shine shewa da 'yar guda da ake sanyawa haka. Ana zunɗe na sai kuma a yi tafi a kashe. Manyan yara ne masu ji da kansu, ban ma yi tunanin za su tsaya kula ko zunɗe na ba. Tunda ni dai ban san me suke ma ba. Ban san me na aikata musu ba da har suke yi min haka. Share su nake yi kamar yadda umman tawa ta umarce ni. Ha ha, wannan yo mai haɗaɗɗen saurayi kamar wannan zai ci da wannan. Haba Nihila, kin san me kike faɗa mana? Dube ta fa, kamar Alhaja. Har koɗa take yi, ni anya ma ba sadakar Yalla ba ce irin waɗannan masu mana bara muna karu. Ba irinsu ba ne masu muna bara muna karuwanci ba. Ni wallahi na tsani yarinyar, ban san dalilin da ya sanya Dad ya sanya suka dawo nan ba. Kishinta nake ji sosai har cikin raina. Ban san dalilin shi na son aurenta ba bayan gani. Ɗaya daga cikin ƙawayen su Saudat ɗin ce yake cewa haka, ban ko kalli inda suke ba. Na yi saurin wucewa. Fata na dai a ce ba da ni suke ba. Yo me zai sa in yi tunanin da ni suke bayan ban ji sun kama suna ba? Kuma ni na san babu wanda ya ce zai aure ni balle har wata ta yi kishina a banza. Share zancen na ina mai shigewa ɗakin amaren da suke ta shirye-shiryen zuwa bridal shower ɗin da aka shirya za a gabatar a yau. Duk da ita amaryar tasu tana kwance ta ce ba da ita ba. Bai hana su cewa wallahi sai sun je ba, sun kashe kwarkwatar idanunsu. Har da Afnan aka shirya, sun yi shiga ta jan riga da straight skirt black, sai hula ita ma baƙa, an ɗaura wani abu mai ƙyalƙyali a hannu, shi ma ja. Sun yi kyau ba laifi, amma a haka wai 'ya'yan musulmai za su fita. Allah shi kyauta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.